الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu, ga kashi na shida na sababbin bayanai game da sababbin dabaru na yaƙi da cutoci waɗanda suke bijirewa magani da kuma waɗanda kasance sababbi ne suma. Yau za mu yi bayani ne akan yarinyar take da mushkila saboda zamowarta saliha mumina ta kirki. Mun yi bayanin wannan a karatun baya, irin mushkilolin da irin waɗannan 'yan mata suke gamuwa da shi kafin su shiga ɗakin miji. Da muka kammala da wannan a inda muka kawo siffofi kyawawa wanda da su ta siffata wajen 26, daga baya kuma Iblis ya mai da ita ta siffatu da kishiyarsu. Da siffofi ne na salihai, kuma ya mayar da ita ta siffatu da siffofi na marasa kirki. Saboda haka komai na rayuwarta ba zai yiwu ba. To shine muka ce, idan ya kasance ita irin wannan saliha, irin wannan mumina, kafin a yi aurenta tana nan akan wa'yannan kyawawan siffofinta, babu wani abu wanda ya ragu a ciki. To sai bayan da aka yi auren ne, to a sannan ne kuma shi Iblis zai gano, ashe wannan ita ce irin muminar da ya tanadi komai don saboda yaƙi da ita. Wannan ita ce fa muminar wacce zai kasance duk wanda ta zauna da shi albarka zai yi, duk abin da ya fito daga jikinta albarka zai yi, duk abin da ta taɓa albarka zai yi, duk wanda ta zauna zai kasance mai albarka. Ita da zuriyarta gaba ɗaya da abokan zamanta, mijinta, zai kasance su zama abin misali a duniya wajen kyawawan halaye, wajen ɗaukaka, wajen taimako na al'umma, wajen yin adalci a duk abin da Allah Ta'ala ya mallaka musu, wajen shiryarwa da al'umma, wajen kawo farin ciki da kwanciyar hankali ga al'umma. Idan ya gano cewa duk wanda ya zauna da ita ko duk wanda ta zauna da shi zai zama salihi, zai zama mutumin kirki, to zai kasance lallai zai sa wannan gida a gaba, sai ya ga bayanta, sai ya ga bayan mijin, sai ya ga bayan duk wani wanda ya kasance yake da wata dangantaka da ita, ta hanyar ƙuntata musu rayuwa, ta hanyar dole shi dai sai an rabu. Mai yiwuwa kuma dama irin wannan Allah Subhanahu wata'ala yakan zaɓar musu miji mai halaye kyawawa irin nasu, To idan ya ga cewa ita kaɗai ma za ta zo ta rushe duk gine-ginen da ya yi na sharri a al'umma shekara da shekaru, sai kuma ga wani shi ma salihin wanda ya aure ta, za su haɗu su biyu, to saboda haka yana ganin ya shiga uku, duk tanade-tanadensa, duk sharrace-sharracensa da ɓatar da al'umma da ya yi duk zai zama aikin banza, don kuwa haɗuwarsu za ta rushe dukkan irin abubuwan da ya gina na sharri ga al'umma. Sannan kuma duk wanda ya kasance ya kama tafarki wanda ba na daidai ba, yana zuwa gidan ya shirya kenan, yana zama da kowa daga cikinsu ya shirya cikin ‘yan mintuna, ko ita ko mijin. Sannan kuma ya hango fa cewa za kuma fa su zo daga su biyu su ƙaru, don saboda hayayyafa da za su yi, tunda su salihai ne, to lalle zai kasance ‘ya'yan da za su haifa su ma salihai ne. To saboda haka masifa ta sami Iblis kan masifa, bala'i kan bala'i. Saboda haka a nan zai yi amfani da dukkan dabarunsa na yaƙi, da dukkan makirce-makircensa, da dukkan yaudare-yaudarensa, da dukkan hanyoyi na ɓatarwarsa, da dukkan sojojinsa, da dukkan rundunarsa, zai amfani da su zahiri da baɗini, dare da rana, kowane sakan, akan cewa lallai sai ya ga wannan zama bai yi ba. Ba wai kawai auren zai nufa wai dole sai ya raba, a'a, idan ya ga cewa ba zai iya yin wannan ba, abin da kawai zai ta yi shine duk wata hanya wacce za su rayu cikin jin daɗi duk zai buga baki ɗaya ya toshe da izinin Allah. Hanyoyin samun abincinsu, hanyoyin samun arzikinsu da wadata ya biya toshe. Duk wata hanya ta farin ciki da kwanciyar hankali da ribar aure da irin alkhairin da ake samu tsakanin ma'aurata duk zai zo ya hana wannan, ya gurɓata shi, ya gurɓata auren. Ga shi an yi shi cikin kwanciyar hankali, kowa yana son juna, babu cikas ko ɗaya, amma ya zama tana zuwa gidan mijin, ƙila ba za a fi sati ba a inda za a ce a yi zaman lafiya, ƙila sati ɗin ma da za a yi ɗin wanda ana ganin kamar zaman lafiya ne zai kasance ƙila ita kuma a cikin waɗansu cuce-cuce take. Waɗannan ciwace-ciwacen da wannan laulaye-laulayen da za ta shiga sai ya hana sansan shi kuma ya kasa samun jin daɗin zama da ita mijin, shi ma kuma ya shiga cikin damuwa da baƙin ciki. Shi kenan wannan farin ciki da aka hanga idan an yi wannan aure na salihai sai kuma ya koma baƙin ciki, ya zama cewa yiwuwa daga kwana 7 tun da tana ta fama da wannan laulayi, to a ce a kai ta gida. Amma tana zuwa gida ɗin, yawa ta ji duk waɗannan abubuwa ɗin kuma babu, shi ma ya ji duk babu abin da yake damunsa. Za su yi ta hira a waya, lafiya ƙalau, kowa yana ɗokin juna. Amma da za a ce a sake dawo da ita, to tun da an ga haka sai a samu wani bala'in da wata masifar bayan wancan, sai wani abin ma ya sake ƙaruwa. Haka za a yi ta zama ita Bala'ai da masifu iri-iri. Ita ba lafiyar jikinta ba, ita ba lafiyar zuciyarta da lafiyar ƙwaƙwalwarta ba, ita hankalinta a tashe, ta rasa inda za ta sa kanta. A ko da yaushe ba abin da take buƙata a ce dai ta fita daga wannan gida ta tafi ma ko ina ne, ko kasuwa ce, ko maƙwabta, ko kan titi, ko ƙofar gida, ko wani guri dai, ko makaranta, ta riƙa marmarin fita zuwa gurin wa'yan, saboda duk inda ta je ɗaya daga cikin irin wa'annan gurare, in dai a wajen gidan ne, za ta ji ta lafiya ƙalau, hankalinta a kwance. Idan ya kasance ko da tana gidan ne amma shi mai gidan baya nan, ya tafi wajen aikinsa ko ya tafi wajen kincinikinsa ko ya tafi wajen hulɗarsa ko ya yi wata tafiya ko ya tafi gonarsa ko ya tafi kantinsa ko ya tafi masallaci, a daidai wannan lokacin za ta ji hankalinta a kwance tun da baya nan, shi ma zai ji hankalinsa a kwance. Amma daga lokacin da ya kasance ta ji alamun cewa zai shigo shi ne, to daga sannan masifar ta fara. Ba za ta iya faɗar ma yanayin na baƙin ciki da damuwa da firgita da ɗimuwa da take ji ba, za ta iya bayyanawa ba, saboda yawansu, saboda kamanninsu ba taɓa ji ba, ba taɓa ji wani ya faɗi irinsu ba. Wani kuma tsoron ma take ji ƙila to in ta faɗa ɗin ma tana ganin cewa ba za a gane ba ko ba wani abu ba ne, ko kuma ba za ta iya ma faɗan ba, gashi a zuciyarta amma ba za ta iya faɗa ba. Shi Iblis ɗin ya hana don kar ta faɗa, a ɗauki waɗansu matakai da za a yi magani. Da yawa matsalar takan shafi mijin, shi ma ya zama hanyoyinsa na farin ciki na waje, hanyoyin nemansa da hanyoyi na hulɗa da jama'arsa da hanyoyi na abin da ya shafi addininsa ko abin da ya shafi lafiyarsa, shi ma ya kasance a cikin wannan yake. Kuma wata ƙa'ida da masu irin wannan hali za su fahimci su wannan larurar ita ce, in dai za su zama su biyu a guri ɗaya, ko dare ko rana, to zai kasance ba wanda yake jin daɗi a zuciyarsa, ba wanda yake ƙaunar wannan zama guri ɗaya ɗin. Ɗan abin da bai kai ya kawo ba ya zama faɗa, ɗan abin da bai kai ya kawo ba ya zama tashin hankali, in dai za su zama su su biyu. Amma idan suka zama daban-daban, wannan yana wani guri, wannan yana wani guri, to sai ya zama cewa kowanne kuma yana cikin kwanciyar hankali da farin ciki. So daga duk wacce ta ji sanda mijin baya nan ba ta jin daɗin zaman gidan, ta fi so ya dawo, to ba irin wannan larurar ce ba. Ita wannan larurar in baya nan ne sai ta riƙa ɗokin ya dawo, in baya nan sai ya riƙa ɗokin ya dawo ya zo ya ganta. Yana dawowa ya ganta, sai an samu wani bala'in wanda ya fi wanda kuma aka taɓa yi a da, ko baƙin cikin da ya fi wanda aka taɓa yi a da. In ta tafi gida da za ta yi wata nawa a gida lafiya lafiya, amma tana dawowa shi kenan.
Iblis yakan bi duk waɗansu hanyoyi na ƙaruwa, na jin daɗi, hanyoyin samu, wanda mijin idan ya bi, mewa ya samu ƙarfin yin magani ko ya samu ƙarfin kaiwa ga irin waɗannan matsayai da Allah ta'ala ya tanadar musu na ɗaukaka, na taimako, na shiryarwa. To amma duk hanyar da ya ɗauka don ya samu irin wannan, sai Iblis ya toshe. Duk wata kyakkyawar mu'amala da za su kulla da shi da waɗansu ta alkhairi sai ta wargaje. Duk wata dabara wacce yake da ita, wacce zai kulla ta wani business ko ta wani ciniki wanda zai samu alkhairi mai yawan gaske, shi ma duk sai ya rushe. Duk sanda ya yi yunƙurin yin abin da zai kawo musu farin ciki a gidan, ba zai yiwu ba. Duk sanda ya yi yunƙurin abin da zai kawo warware wannan matsala, ko ta hanyar shigo da waɗansu ne su yi musu nasiha, ko ta hanyar yin magani ne, ko ta hanyar yin addu'o'i, ko ta hanyar yin azakaru, ko a zo a yi a gidan, sai ga wannan ma ita ma ba za ta ɓulle ba, saboda abin da ba zai ba ne. Don saboda wannan ai yana daga cikin daular salihan da muke cewa marar magani a hannun mutane. Duk abin da za a yi, duk wani fifikon da za a yi, sai dai abin ya ƙaru, amma ba a ce wai ya ragu ba. Abin da muka jarraba a nan shine shekara da shekaru da za a zo gidan ai ta sauke ƙur'ani kullum, ai ta sauke ƙur'ani kullum, matsalar dai sai dai ko ta ƙaru in ba a yi sa'a ba. Gashi kuma ƙur'ani shine maganin komai na duniya da lahira, shirya da waraka. Amma saboda Iblis ya roƙi Allah subhanahu wata'ala akan cewa ya ƙyale shi saboda ya jarraba waɗannan bayin Allah, sai Allah ta'ala ya ƙyale shi kuma ya hana maganin ya yi tasiri. Ai ta karanta ayar kursi, ko da miliyan nawa za a karanta a gida, ko da ana karantawa ana tofa musu, ko da su su karanta da kansu. Ayatul kursi fa, ayar da tafi girma a cikin Alkur'ani gabaki ɗaya, ayar da idan ka karanta ta da daddare sanda za ka kwanta, babu yadda za a yi shaidani ko wani ibilishi wanda zai zo ira kaɓe ga kai har ma har maƙwabta ma. Amma sai a zo a karanta ta fiye da miliyan ma, amma ko matsalar tana nan, kila ma sai ƙaruwa take ta yi. Saboda haka sai kuma baƙin cikin yayi ta ƙaruwa. Saboda haka sai abin ya shigo da dangi, su ma sun ga abin da ya abin mamaki, ga yadda halinsa yake mutumin kirki ne, salihi ne, yadda halin yarinyar nan yake mutuniyar kirki ce, saliha ce, amma ga abin da yake faruwa. Su ɗan uwan yarinya, iyayenta suna iyakacin ƙoƙarinsu, su ma wannan damuwa da wannan masifa ta shafe su, ba bacci kyakkyawa, ba nutsuwa. Duk sanda suka ji
Billahi minash shaitanir rajim.
Gaban su
Bismillahir rahmanir rahim.
Duk sanda suka gan shi,
Wassalatu wassalamu
ko da me ya kawo ya zo musu kafin ya in ma wani abu ya kawo musu,
wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
To sai gaban su ya faɗi, ba san kuma menene ba.
Masu sauraron mu,
Hakanan shi ma iyayensa
ga kashi na shida
ba wanda ba zai kawo irin shawara ɗin ba.
na Sababbin bayanai
Abinda Iblis yake so duk wannan kuntatawar a rabu.
game da Sababbin dabaru.
To tun da yake salihi ne, zai kasance kuma ai mai haƙuri ne.
na
Tun da yake salihi ne, Allah subhanahu wataala ba zai yadda a rabun ba, tunda shi ya san tanadin da ya musu.
cutoci waɗanda suke bijirewa magani Da kuma waɗanda kasance sababbi ne su ma.
Irinsa ne za ka ga cewa ɗin an zauna a cikin wannan ɗin, ƙila haihuwar ma ta gagara, ko kuma ‘ya'yan da ta haifa ɗin kuma sai a ɗora mata ƙinsu, ko dai ta riƙa dukansu, ko ta riƙa korarsu, ko ta riƙa jin ba ta jin ƙaunar ganinsu, ko ta riƙa jin kamar ta yanka su, ko kamar ta jefa su a cikin wuta.
Yau za mu yi bayani ne akan yarinyar take da mushkila saboda zamowarta saliha
‘Ya'yanta ne fa, duk Iblis ne ya shirya wannan, don in sun raɓe ta shirya za su, don in sun raɓe ta za su ci gaba da zama da salihansu, zama wasu salihansu.
mumina ta kirki. Mun yi bayanin wannan a karatun baya irin mushkilolin da irin waɗannan 'yan mata suke gamuwa da shi kafin su shiga ɗakin miji.
Haka shi ma mijin. Wani kuma akan samu mijin ɗin ƙila yana da waɗansu siffofi kuma, ko na yawan ibada, ko na yawan karatu, ko na yawan addu'o'i, ko na yawan azakaru, a inda
Da muka kammala da wannan a inda muka kawo siffofi kyawawa wanda da da su ta siffata wajen 26
ya fi ƙarfin Iblis ɗin a abubuwa da dama.
Daga baya kuma Iblis ya mai da ita ta siffatu da kishiyarsu,
To saboda haka shi waɗansu abubuwan wanda za su kawo baƙin ciki da koma baya a rayuwa, sai ga
da siffofi ne na salihai, kuma ya mayar da ita ta siffatu da siffofi na marasa kirki.
ba kasafai yake samun su ba sai jifa-jifa. Akwai irin waɗannan.
Saboda haka komai na rayuwarta
Saboda haka wannan aure haka nan za a zauna, in dai ba a rabun ba cikin wannan jahannama,
ba zai yiwu ba. To shine muka ce idan ya kasance ita irin wannan saliha, irin wannan mumina,
cikin wannan duhun, cikin wannan bala'in, cikin wannan masifar, dukkan abin da ake samu a aure nan ya zama kishiya.
kafin a yi aurenta tana nan akan waɗannan kyawawan siffofinta, babu wani abu wanda ya ragu a ciki.
An ce nutsuwa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, ana aure don miji ya samu nutsuwa, sai ba nutsuwar, a samu soyayya tsakani ba soyayyar, a samu ƙauna ba ƙaunar, tausayin ba tausayin.
To sai bayan da aka yi auren ne, to a sannan ne kuma shi Iblis zai gano ashe wannan ita ce irin muminar da ya tanadi komai don saboda yaƙi da ita.
Idan aka yi aure a wadata ba wadatar, ba jin daɗin ba kwanciyar hankalin.
Wannan ita ce fa muminar wacce zai kasance
To waɗannan su ne kaɗan daga cikin irin waɗannan fa sufofin, banda abin da za ta yi ta gamuwa da shi a baccinta na firgita da ɓacin rai,
duk wanda ta zauna da shi albarka zai yi, duk abin da ya fito daga jikinta albarka zai yi, duk abin da ta taɓa albarka zai yi, duk wanda ta zauna zai kasance mai albarka.
banda abubuwan da za su riƙa samunta na ido biyu, yawan faɗuwar gaba, bugawar zuciya, jin tafiya a bayanta, jin kira, jin sallama, ta zo za ta yi duk wani abu in dai ya shafi addini ne, ya shafi ibada ne, ya zama cewa a daidai lokacin wata irin kasala ta zo mata ba za ta iya yi ba,
Ita da zuriyarta gaba ɗaya da abokan zamanta, mijinta, zai kasance su zama abin misali a duniya wajen kyawawan halaye, wajen ɗaukaka, wajen taimako na al'umma, wajen yin adalci a duk abin da Allah ta'ala ya mallaka musu,
ko in za ta yi sai dai ta yi cikin wahala, don dai saliha ce ta san muhimmancin abin. Ko daidai sanda za ta yi bacci ya zo ko kasala ta zo.
wajen shiryarwa da al'umma,
In ƙur'ani ma ta ɗauko ba ta san sanda ko zai faɗi daga hannunta ba, in carbi ne ba ta san sanda carbi zai faɗi ba.
wajen kawo farin ciki da kwanciyar hankali ga al'umma.
Tana zaune za ta yi wuridi ne ko za ta yi wani azakar, kawai sai ta tsince ta tana yin bacci.
Idan ya gano cewa duk wanda ya zauna da ita ko duk wanda ta zauna da shi zai zama salihi, zai zama mutumin kirki,
Abin da zai kasance a rana ɗaya ta gama shi sai ta kwana 3.
to zai kasance lallai zai sa wannan gida a gaba,
Kullum zan yi dai, zan yi dai, da an fara kasala ta zo.
sai ya ga bayanta, sai ya ga bayan mijin, sai ya ga bayan duk wani wanda ya kasance yake da wata dangantaka da ita,
Haka shi ma inda duk zai fita ya samo alhairi, shi ma ya riƙa yin wannan irin kasalar da lalar kenan.
ta hanyar ƙuntata musu rayuwa, ta hanyar dole shi dai sai an rabu.
Aikinsa ne, nasa ne, ya san yadda yake, amma ya kasa yi.
Mai yiwuwa kuma dama irin wannan Allah subhanahu wata'ala yakan zaɓar musu miji mai halaye kyawawa irin nasu.
Ko ofis ya tafi sai ya fi son zama a wani ofis ɗin ba nasa ba.
To idan ya ga cewa ita kaɗai ma za ta zo ta rushe duk gine-ginen da ya yi na sharri
In kasuwar ce sai dai ya zauna a gurin maƙocinsa. In an zo ana buƙatar hajjarsa, ana buƙatar kayan, sai dai a zo a kira shi.
a al'umma shekara da shekaru, sai kuma ga wani shi ma salihin wanda ya aure ta, za su haɗu su biyu.
Wata ran ma ba zai je kasuwar ba, kuma kullum ko ina ne sai dai tafi a makare, kuma ba zai iya gaya mutane dalilin da ya sa yake makara ba.
To saboda haka yana ganin ya shiga uku, duk tanade-tanadensa, duk sharrace-sharracensa
Duk waɗannan kaɗan ne daga cikin irin symptoms da a'arad na irin
da ɓatar da al'umma da ya yi, duk zai zama aikin banza.
Alamu na haɗuwarsu za ta rushe dukkan irin abubuwan da ya gina na sharri ga al'umma
Don kuwa wannan larura ko wannan mushkila salihai ma'aurata.
Sannan kuma duk wanda ya kasance ya kama tafarki wanda ba na daidai ba yana zuwa gidan ya shirya Iblis ya gano shi ne,
Saboda haka idan namiji ne ya kasance kafin ya yi aure, yana zama da kowa daga cikinsu ya shirya, Cikin 'yan mintuna ko ita ko mijin
to shi kenan haka zai ta samar wannan bala'in ya hana shi ma auren. Sannan kuma ya hango cewa za kuma fa su zo daga su biyu su ƙaru ta shiga, don saboda hayayyafa da za su gano da su salihai ne, lalle zai kasance ‘ya'yan da za su haifa su ma salihai ne.
Haka idan ya kasance budurwa ce kafin a yi auren Iblis cewa ya gano to ita ma haka nan zai gigita rayuwarta gabaki ɗaya.
Ita ba ga auren ba, ita ba ga addinin ba, ita ba ga karatun ba, ita ba ga sana'ar ba, ita ba ga aikin ba,
Saboda haka masifa ta sami Iblis kan masifa, bala'i kan bala'i, ita ba ga nutsuwa ba, ita ba ga lafiya ba.
Saboda haka a nan zai yi amfani da dukkan dabarunsa,
Shine bayanin da muka yi a karatun baya,
na yaƙi, da dukkan makirce-makircensa, da dukkan yaudare-yaudarensa,
Idan ya kasance kuma suka zo suka yi auren bayan su ne masu wannan siffa ɗin, to haka kuma
da dukkan hanyoyi na ɓatarwarsa, da dukkan sojojinsa, da dukkan rundunarsa,
za su zauna sansan Iblis ba zai yadda ba, haihuwar ba zai yadda a yi ta ba. In ku an yi ba za a ji daɗin wannan haihuwa.
zai amfani da su zahiri da baɗini, dare da rana, kowane sakan akan cewa lallai sai ya ga wannan zama bai yi ba.
Wanda matuƙar daga cikin irin abubuwan da za su riƙa gani a mafarkinsu shine waɗanda za su ce da su sansan ba za a daina musu wannan bala'in da azabar da masifar ba sai sun rabu.
Ba wai kawai auren zai nufa wai dole sai ya raba,
Wannan za a yi ta nanata musu.
a'a,
To a nan
idan ya ga cewa ba zai iya yin wannan ba, abin da kawai zai ta yi shine duk wata hanya wacce za su rayu cikin jin daɗi duk zai buga baki ɗaya ya toshe da izinin Allah.
muna ƙara cewa a kwantar da hankali, a daure kada a rabu, a daure kar a rabu.
In aka rabu to Iblis ya yi galaba kenan.
Hanyoyin samun abincinsu, hanyoyin samun arzikinsu da wadata ya biya toshe.
Allah ta'ala ya ce Iblis abokin gabarku ne, ku ɗauke shi abokin gaba.
Duk wata hanya ta farin ciki da kwanciyar hankali da ribar aure da irin alkhairin da ake samu tsakanin ma'aurata, duk zai zo
Burin da yake ku zama min ashabi sa'ir, ku zama ‘yan wuta. Saboda haka ko da yaushe ya hana wannan, ya gurɓata shi, ya gurɓata auren.
tanadinsa da makircinsa duk gashi an yi shi
Allah ta'ala lalata shi yake yi.
cikin kwanciyar hankali, kowa yana son juna, babu cikas ko ɗaya.
Lallai ko ku daɗe ko ku jima, sai Allah ya raba ku da wannan shaiɗani, kuma sai kun ci gajiyar wannan aure, kuma abubuwan duk da ya hana ku samu bayan yin wannan aure, sai Allah ta'ala ya mayar muku da shi kuma ya ninka muku.
Amma ya zama tana zuwa gidan mijin, ƙila ba za a fi sati ba a inda za a ce a yi zaman lafiya, ƙila sati ɗin ma da za a yi ɗin wanda ana ganin kamar zaman lafiya ne zai kasance ƙila ita kuma, a cikin waɗansu cuce-cuce take.
Amma kamar yadda na yake yin bayani shine ni dai a iya sani na wa'yannan ciwace-ciwacen da wannan laulaye-laulayen da za ta shiga
Wannan bayanin babu shi dai a ko'ina da za a same shi ko a rubuce
sai ya hana sansan shi kuma ya kasa samun jin daɗin zama da ita mijin.
a kafofin yaɗa labarai ko a littattafanmu waɗanda suka kasance na magani ko na addini,
Shi ma kuma ya shiga cikin damuwa da baƙin ciki. Shi kenan wannan farin ciki da aka hanga idan an yi wannan aure na salihai sai kuma ya koma baƙin ciki.
waɗanda aka sani dai kawai su ne irin waɗanda aka sani da kamar irin yadda a yanzu akwai cutoci waɗanda ya kasance da can babu su, babu bayaninsu, yiwuwa daga kwana 7 tun da tana ta fama da wannan laulayi, to a ce a kai ta gida.
Ya zama cewa ballantana zancen maganinsu a ko'ina. To haka nan ma su ma irin wannan irinsu ne.
Amma tana zuwa gida ɗin,
Irinsu ne irin sababbin cutoci
maiwa ta ji duk waɗannan abubuwa ɗin kuma babu, shi ma ya ji duk babu abin da yake damunsa.
irinsu ne irin cutocin da suke bijirewa magani,
Za su yi ta hira a waya, lafiya ƙalau,
kuma da izinin Allah wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith,
kowa yana ɗaukin juna a wajen mu.
tsananinsa, tsananinsa sati 3,
Amma da za a ce a sake dawo da ita, to tun da an ga haka, sai a samu wani bala'in da wata masifar bayan wancan, sai wani abin ma ya sake ƙaruwa.
ko kuma a take a ran nan, in dai ya kasance
Waɗanda suke da wannan larura
haka za a yi ta zama
sun zo kuma sun yarda da shawarwarin da muka ba su, yawa a rana ɗaya ma
ita bala'ai da masifu iri-iri.
gabaki ɗaya a raba su da wannan bala'in da izinin Allah.
Ita ba lafiyar jikinta ba, ita ba lafiyar zuciyarta da lafiyar ƙwaƙwalwarta ba,
Mu ba wani abu ne wanda ya kasance muke yi
ita hankalinta a tashe ta rasa inda za ta sa kanta.
wanda mutane ba su san shi ba.
A ko da yaushe ba abin da take buƙata a ce dai ta fita daga wannan gida ta tafi ma ko ina ne, ko kasuwa ce,
Abubuwa ne waɗanda suka shafi ayoyin Alƙur'ani da abin da ya tabbata a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam.
ko maƙwabta, ko kan titi, ko ƙofar gida, ko wani guri dai
Abin nan ayoyi ne, abin nan addu'o'i ne,
Abin nan waɗansu itatuwa ne, abin nan waɗansu abubuwa ne waɗanda suka kasance shari'a ta yadda da su a yi amfani da su, irin su ne kawai.
ko makaranta, ta riƙa marmarin fita zuwa gurin wa'yan, saboda duk inda ta je ɗaya daga cikin irin waɗannan gurare, in dai a wajen gidan ne, za ta ji ta lafiya ƙalau, hankalinta a kwance.
Yawansu da shige da ficensu ba zai yiwu ya kasance a faɗe su, kuma idan an faɗa ɗin ba za ka iya gaya wa mutane ka shiga zuciyarsu
Idan ya kasance ko da tana gidan ne amma shi mai gidan baya nan, ya tafi wajen aikinsa ko ya tafi wajen cinikinsa ko ya tafi wajen hulɗarsa ko ya yi wata tafiya ko ya tafi gonarsa ko ya tafi kantinsa ko ya tafi masallaci,
ka koya musu yadda za su ƙudurce don irin waɗannan abubuwan su yi tasiri ba. Allah subhanahu wata'ala shi ne ya san hikimar da ya sanar da mu irin yadda in dai har ɗin muka ce gashi ungo aje,
a daidai wannan lokacin za ta ji hankalinta a kwance tunda baya nan, shi ma zai ji hankalinsa a kwance.
ko mu muka yi, to insha Allah ko a take ko a 'yan kwanaki an daɗe sati 3 an rabu da waɗannan al'amura.
Amma daga lokacin da ya kasance ta ji alamun cewa zai shigo shi ne, to daga sannan masifar ta fara.
Saboda haka muke fatan Allah subhanahu wata'ala
Ba za ta iya faɗar ma yanayin
ya raba mu da sharrin shaiɗan, ya zaunar da ma'auratanmu lafiya,
na baƙin ciki da damuwa da firgita da ɗimuwa da take ji ba za ta iya bayyanawa ba,
duk waɗansu alhairai waɗanda ake samu a cikin aure Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da su, ya ba mu zuriya ɗayyiba.
saboda yawansu, saboda kamanninsu ba taɓa ji ba, ba taɓa ji wani ya faɗi irinsu ba, wani kuma tsoron ma take ji ƙila to in ta faɗa ɗin ma
Idan ya kasance gida ya zauna lafiya, to al'umma ma ta zauna lafiya. Idan gida ya zama gida ne na salihai, to al'umma ta zama duk saliha kenan.
tana ganin cewa ba za a gane ba ko ba wani abu ba ne, ko kuma ba za ta iya ma faɗan ba, gashi a zuciyarta amma ba za ta iya faɗa ba.
Waɗannan abubuwa da duniya ta hargitse a yanzu duk sakamakon wannan ne.
Shi Iblis ɗin ya hana don kar ta faɗa, a ɗauki waɗansu matakai da za a yi magani.
Za a ga mutane kamar babu hankali a jikinsu, kamar babu tunani, suna aikata abubuwa.
Da yawa matsalar takan shafi mijin,
Miji ya kashe matar, matar ta kashe miji, shi ma ya zama hanyoyinsa na farin ciki na waje, hanyoyin nemansa, duk irin waɗannan da hanyoyi na hulɗa da jama'arsa,
ga su nan ɗa ya kashe ubansa, uban ya kashe ɗansa, to dole sai ya kasance an nutsu,
da hanyoyi na abin da ya shafi addininsa ko abin da ya shafi lafiyarsa,
an koma ga yin abin da ya dace ta irin hanyoyin da suka dace don rabuwa da irin waɗannan bala'a.
shi ma ya kasance a cikin wannan
Kamar irin yawan da waɗannan masifu ake samu tsakanin ma'aurata a yanzu, ba a san kuma nan gaba me zai riƙa faruwa ba, in dai za su zama su biyu a guri ɗaya, ko dare ko rana.
Kuma wata ƙa'ida da masu irin wannan hali za su fahimci su wannan larurar ita ce. Saboda haka Allah ta'ala ya kare, insha Allah sai a kashi na bakwai da izinin Allah in mun haɗu.
To zai kasance ba wanda yake jin daɗi a zuciyarsa, ba wanda yake ƙaunar wannan zama guri ɗaya ɗin.
An nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ɗan abin da bai kai ya kawo ba ya zama faɗa, Ga lambobin wayoyi don ƙarin bayani kamar yadda aka nema.
Da fatan Allah ya samu dace. Ɗan abin da bai kai ya kawo ba ya zama tashin hankali, in dai za su zama su su biyu.
0803555
Amma idan suka zama daban-daban, wannan yana wani guri, wannan yana wani guri,
2 9 5 8 0 8 0 3 5 5 5 2 9 5 8.
to sai ya zama cewa kowanne kuma yana cikin kwanciyar hankali da farin ciki. So daga duk wacce ta ji sanda mijin baya nan ba ta jin daɗin zaman gidan, ta fi so ya dawo, to ba irin wannan larurar ce ba.
080 3 2 3 3 3 4 5 4.
Ita wannan larurar in baya nan ne sai ta riƙa ɗokin ya dawo,
اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
in baya nan sai ya riƙa ɗokin ya dawo ya zo ya ganta.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Yana dawowa ya ganta, sai an samu wani bala'in wanda ya fi wanda kuma aka samu a da, ko baƙin cikin da ya fi wanda aka samu a da.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
In ta tafi gida da za ta yi wata nawa a gida lafiya lafiya, amma tana dawowa shi kenan. Iblis yakan bi duk waɗansu hanyoyi na ƙaruwa na jin daɗi, hanyoyin samu, wanda mijin idan ya bi, mewa ya samu ƙarfin yin magani ko ya samu ƙarfin kaiwa ga irin waɗannan matsayai da Allah ta'ala ya tanadar musu na ɗaukaka, na taimako, na shiryarwa. To amma duk hanyar da ya ɗauka don ya samu irin wannan, sai Iblis ya toshe.
Duk wata kyakkyawar mu'amala da za su kulla da shi da waɗansu ta alkhairi sai ta wargaje. Duk wata dabara wacce yake da ita, wacce zai kulla ta wani business ko ta wani ciniki wanda zai samu alkhairi mai yawan gaske, shi ma duk sai ya rushe. Duk sanda ya yi yunƙurin yin abin da zai kawo musu farin ciki a gidan, ba zai yiwu ba. Duk sanda ya yi yunƙurin abin da zai kawo warware wannan matsala, ko ta hanyar shigo da waɗansu ne su yi musu nasiha, ko ta hanyar yin magani ne, ko ta hanyar yin addu'o'i, ko ta hanyar yin azakaru, ko a zo a yi a gidan, sai ga wannan ma ita ma ba za ta ɓulle ba, saboda abin da ba zai ba ne. Don saboda wannan ai yana daga cikin lurar salihan da muke cewa marar magani a hannun mutane. Duk abin da za a yi, duk wani fifikon da za a yi, sai dai abin ya ƙaru, amma ba a ce wai ya ragu ba. Abin da muka jarraba a nan shine shekara da shekaru da za a zo gidan ai ta sauke ƙur'ani kullum, ai ta sauke ƙur'ani kullum, matsalar dai sai dai ko ta ƙaru in ba a yi sa'a ba. Gashi kuma ƙur'ani shine maganin komai na duniya da lahira, shirya da waraka. Amma saboda Iblis ya roƙi Allah subhanahu wata'ala akan cewa ya ƙyale shi saboda ya jarraba waɗannan bayin Allah, sai Allah ta'ala ya ƙyale shi kuma ya hana maganin ya yi tasiri. A yi ta karanta ayar kursi, ko da miliyan nawa za a karanta a gidan, ko da ana karantawa ana tofa musu, ko da su su karanta da kansu. Ayatul kursi fa, ayar da tafi girma a cikin Alkur'ani gabaki ɗaya, ayar da idan ka karanta ta da daddare sanda za ka kwanta, babu yadda za a yi shaidani ko wani ibilishi wanda zai zo ya rakaɓe ga kai har ma har maƙwabta ma. Amma sai a zo a karanta ta fiye da miliyan ma, amma kuma matsalar tana nan, kila ma sai ƙaruwa take ta. Saboda haka sai kuma baƙin cikin yayi ta ƙaruwa. Saboda haka sai abin ya shigo da dangi, su ma sun ga abin da ya abin mamaki, ga yadda halinsa yake mutumin kirki ne, salihi ne, yadda halin yarinyar nan yake mutuniyar kirki ce, saliha ce, amma ga abin da yake faruwa. Su ɗan uwan yarinya, iyayenta suna iyakacin ƙoƙarinsu, su ma wannan damuwa da wannan masifa ta shafe su, ba bacci kyakkyawa, ba nutsuwa. Duk sanda suka ji motsi ko suka ji waya ko suka ganta, gaban su faɗuwa zai. Duk sanda suka gan shi, ko da da me ya kawo ya zo musu da shi, kafin ya in ma wani abu ya kawo musu, to sai gaban su ya faɗi, ba san kuma menene ba. Hakanan shi ma iyayensa, ba wanda ba zai kawo irin shawara ɗin ba. Abinda Iblis yake so duk wannan kuntatawar a rabu. To tun da yake salihi ne zai kasance kuma ai mai haƙuri ne. Tun da yake salihi ne, Allah subhanahu wata'ala ba zai yadda a rabin ba, tun da shi ya san tanadin da ya musu. Irinsa ne za ga cewa ɗin an zauna a cikin wannan ɗin, ƙila haihuwar ma ta gagara, ko kuma ‘ya'yan da ta haifa ɗin kuma sai a ɗora mata ƙinsu, ko dai ta riƙa dukansu, ko ta riƙa korarsu, ko ta riƙa jin ba ta jin ƙaunar ganinsu, ko ta riƙa jin kamar ta yanka su, ko kamar ta jefa su a cikin wuta. ‘Ya'yanta ne fa, duk Iblis ne ya shirya wannan, don in sun raɓe ta shirya za su, don in sun raɓe ta za su ci gaba da zama da salihansu, zama wasu salihansu.
Haka shi ma mijin. Wani kuma akan samu mijin ɗin ƙila yana da waɗansu siffofi kuma, ko na yawan ibada, ko na yawan karatu, ko na yawan addu'o'i, ko na yawan azakaru, a inda ya fi ƙarfin Iblis ɗin a abubuwa da dama. To saboda haka shi waɗansu abubuwan wanda za su kawo baƙin ciki da koma baya a rayuwa, sai ga ba kasafai yake samun su ba sai jifa-jifa. Akwai irin waɗannan. Saboda haka wannan aure haka nan za a zauna, in dai ba a rabun ba, cikin wannan jahannama, cikin wannan duhun, cikin wannan bala'in, cikin wannan masifar. Dukkan abin da ake samu a aure nan ya zama kishiya. An ce nutsuwa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, ana aure don miji ya samu nutsuwa, sai ba nutsuwar. A samu soyayya tsakani, ba soyayyar, a samu ƙauna, ba ƙaunar, tausayin ba tausayin. Idan aka yi aure a wadata, ba wadatar, ba jin daɗin, ba kwanciyar hankalin. To wa'annan su ne kaɗan daga cikin irin wa'annan fa sufofin, banda abin da za ta yi ta gamuwa da shi a baccinta na firgita da ɓacin rai, banda abubuwan da za su riƙa samunta na ido biyu, yawan faɗuwar gaba, bugawar zuciya, jin tafiya a bayanta, jin kira, jin sallama. Ta zo za ta yi duk wani abu in dai ya shafi addini ne, ya shafi ibada ne, ya zama cewa a daidai lokacin wata irin kasala ta zo mata ba za ta iya yi ba, ko in za ta yi sai dai ta yi cikin wahala, don dai saliha ce ta san muhimmancin abin. Ko daidai sanda za ta yi bacci ya zo, ko kasala ta zo. In ƙur'ani ma ta ɗauko ba ta san sanda ko zai faɗi daga hannunta ba, in sharbi ne ba ta san sanda sharbi zai faɗi ba. Tana zaune za ta yi wuridi ne ko za ta yi wani azakar, kawai sai ta tsince ta tana yin bacci. Abin da zai kasance a rana ɗaya ta gama shi sai ta kwana uku. Kullum zan yi dai, zan yi dai, da an fara kasala ta zo. Haka shi ma inda duk zai fita ya samo alhairi, shi ma ya riƙa yin wannan irin kasalar da lalar kenan. Aikinsa ne, nasa ne, ya san yadda yake, amma ya kasa yi. Ko ofis ya tafi sai ji ya fi son zama a wani ofis ɗin ba nasa ba. In kasuwar ce sai dai ya zauna a gurin maƙocinsa. In an zo ana buƙatar hajjarsa, ana buƙatar kayan, sai dai a zo a kira shi. Wata ran ma ba zai je kasuwar ba, kuma kullum ko ina ne sai dai ya tafi a makare, kuma ba zai iya gaya mutane dalilin da yasa yake makara ba. Duk wa'annan kaɗan ne daga cikin irin symptoms da a'arad na irin alamu na wannan larura ko wannan mushkila ta salihai ma'aurata. Saboda haka idan namiji ne ya kasance kafin ya yi aure Iblis ya gano shi ne, to shi kenan haka zai ta samar wannan bala'in ya hana shi ma'auren. Haka idan ya kasance budurwa ce, kafin a yi auren ta shiga Iblis cewa ya gano, to ita ma haka nan zai gigita rayuwarta gabaki ɗaya.
Ita ba ga auren ba, ita ba ga addinin ba, ita ba ga karatun ba, ita ba ga sana'ar ba, ita ba ga aikin ba, ita ba ga nutsuwa ba, ita ba ga lafiya ba. Shine bayanin da muka yi a karatun baya. Idan ya kasance kuma suka zo suka yi auren bayan su ne masu wannan siffa ɗin, to haka kuma za su zauna sansan Iblis ba zai yadda ba, haihuwar ba zai yadda a yi ta ba. In ku an yi ba za a ji daɗin wannan haihuwar ba. Wanda mutuƙar daga cikin irin abubuwan da za su gani a mafarkinsu shine waɗanda za su ce da su sansan ba za a daina musu wannan bala'in da azabar da masifar ba sai sun rabu. Wannan za a yi ta nanata musu. To a nan muna ƙara cewa a kwantar da hankali, a daure kada a rabu, a daure kar a rabu. In aka rabu to Iblis ya yi galaba kenan. Allah ta'ala ya ce Iblis abokin gabar ku ne, ku riƙe shi abokin gaba. Burin da yake ku zama min ashabi sa'ir, ku zama ‘yan wuta. Saboda haka ko da yaushe tanadinsa da makircinsa duk Allah ta'ala lalata shi yake. Lallai ko daɗe ko bijima sai Allah ya raba ku da wannan shaiɗani, kuma sai kun ci gajiyar wannan aure, kuma abubuwan duk da ya hana ku samu bayan yin wannan aure sai Allah ta'ala ya mayar muku da shi kuma ya ninka muku. Amma kamar yadda na yake yin bayani shine ni dai a iya sani na wannan bayanin babu shi dai a ko'ina da za a same shi, ko a rubuce a kafofin yaɗa labarai ko a littattafanmu waɗanda suka kasance na magani ko na addini. Waɗanda aka sani dai kawai su ne irin waɗanda aka sani da, kamar irin yadda a yanzu akwai cutoci waɗanda ya kasance da can babu su, babu bayaninsu, ballantana zancen maganinsu a ko'ina. To haka nan ma su ma irin wannan irinsu ne, irinsu ne irin sababbin cutoci, irinsu ne irin cutocin da suke bijirewa magani, kuma da izinin Allah wa amma bi ni'imata rabbika fa haddith, tsananinsa a wajen tsananinsa sati 3 ko kuma a take a ran nan, in dai ya kasance waɗanda suke da wannan larura sun zo kuma sun yarda da shawarwarin da muka ba su, yawa a rana ɗaya ma ga baki ɗaya a raba su da wannan bala'in da izinin Allah. Kuma ba wani abu ne wanda ya kasance muke yi wanda mutane ba su san shi ba. Abubuwa ne waɗanda suka shafi ayoyin Alƙur'ani da abin da ya tabbata a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. Abin nan ayoyi ne, abin nan addu'o'i ne, abin nan waɗansu itatuwa ne, abin nan waɗansu abubuwa ne waɗanda suka kasance shari'a ta yadda da su a yi amfani da su, irinsu ne kawai. Yawansu da shige da ficensu ba zai yiwu ya kasance a faɗe su, kuma idan an faɗa ɗin ba za ka iya gaya wa mutane ka shiga zuciyarsu ka koya musu yadda za su ƙudurce don irin waɗannan abubuwan su yi tasiri ba. Allah subhanahu wata'ala shi ne ya san hikimar da ya sanar da mu irin yadda In dai har ɗin muka ce gashi ungu aje a yi, ko mu muka yi, to insha Allah ko a take ko a 'yan kwanaki an daɗe sati 3 an rabu da waɗannan al'amura. Saboda haka muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da sharrin shaiɗan, ya zaunar da ma'auratanmu lafiya. Duk waɗansu alkhairai waɗanda ake samu a cikin aure, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da su, ya ba mu zuriya ba. Idan ya kasance gida ya zauna lafiya, to al'umma ma ta zauna lafiya. Idan gida ya zama gida ne na salihai, to al'umma ta zama duk saliha kenan. Waɗannan abubuwa da duniya ta hargitse a yanzu duk sakamakon wannan ne. Za a ga mutane kamar babu hankali a jikinsu, kamar babu tunani, suna aikata abubuwa. Miji ya kashe matar, matar ta kashe miji, ga su nan, ɗa ya kashe ubansa, uban ya kashe ɗansa, duk irin waɗannan ne. To dole sai ya kasance an nutsu, an koma ga yin abin da ya dace ta irin hanyoyin da suka dace don rabuwa da irin waɗannan bala'a. Kamar irin yawan da waɗannan masifu ake samu tsakanin ma'aurata a yanzu, ba a san kuma nan gaba me zai riƙa faruwa ba. Saboda haka Allah ta'ala ya kare. Insha Allah sai a kashi na 7 da izinin Allah in mun haɗu. An nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan Allah ya samu dace. Ga lambobin wayoyi don ƙarin bayani kamar yadda aka nema.
08035552958, 08035552958,
08032333454.
اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.